Aka ce Imamu Ahmad yana ziyartanka, kai ma kana ziyartansa, ga saɓani da yawa na fahimta tsakaninku. Ya zo wajenka, ka je wajensa. Ya ce na'am, haka ne. Ya ce in ya zo wajena, tawali'unsa ne ya sa ya zo ya gaishe ni. Idan ni ne na je wajensa, falalar da Allah ya bashi ne ya sa na je ni. Ko ni na je ko shi ya zo, duka falalar tasa ce. Duba irin ɗabi'u nasu na ƙwarai. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dole sai an yi haƙuri da juna a wurin bambancin fahimta, a kuma duba itibari, shin bambancin nan usul ne ko ba usul ba? Wannan iya da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, dole in babu haƙuri addini ba zai ci gaba ba. Addini yana buƙatar al'umma ta haɗu akan gaskiya, manufarta guda ɗaya. Abinda bai zama dole ba, mu ba wa juna uzuri akan bambancin fahimta. Abin da ya zama dole, mu yi wa juna nasiha da mutuntawa da kyautata lafazi don a fahimce mu, ba don mu tozarta junanmu ba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, ba makawa a kansa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Wannan yana da kyau, haƙuri da juna akan bambancin fahimta. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya gafarta musu. Kamar yadda na faɗa, wannan littafi wanda ya wallafa shi shine Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Babu laifi, kamar yadda muka yi a duk sauran takardun da muka karanta, mu fara da ɗan ba da tarihinsa, kamar yadda Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad hafizahullahu ta'ala yake faɗa cikin cewa karanta tarihin magabatanmu na ƙwarai, musamman malamai da salihan bayi, yana daga cikin sabubban da ke ƙara wa mutum imani. Shi yasa in ka karanta tarihin sahabbai, atba'u tabi'ai, atba'u tabi'in, sai ka ji imanin ka na ƙaruwa. Malaman da muka rayu da su zamani ɗaya, da daman su bayin Allah na ƙwarai, in ana koyi karanta maka tarihi sai ka jin kamar wasu tabi'ai ne, saboda karatunsu, tawali'unsu, tsantseni da suke da shi a duniya, ƙoƙarin neman halal, adalcinsu, riƙon amanarsu, juriya wajen karantarwarsu, kyautatawa ga al'umma da suke yi, wasu sai ka ɗauka kamar tabi'ai ne. Shi yasa a karanta tarihinsu akwai practical lessons da muke koya. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala an haife shi a shekara ta 1347 a wani gari da ake kiransa Unaiza a ƙasar Saudi Arabia, a cikin Qasim region. In ka ɗauki Gregorian date kuma, zai zama haihuwarsa an haife shi kaman March ne 1929, ko ka ce 9 ga watan March, 9 ga watan uku 1929. Wato haihuwarsa idan kai lissafi zuwa yau da muke magana, kaman shekara 96 da suka wuce a irgen Gregorian. A irgen Musulunci ko Hijiriya, ka iya cewa kamar shekara 99 zuwa 100 da suka gabata shine haihuwarsa. Baya ga wannan, asalin sunansa mukan ce kawai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a takaita ne, amma asalin sunansa shine a Sheikh Muhammad bin Salih bin man? Ba wanda zai iya yi? Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi. Zan maimaita: Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Uthman bin Abdullahi bin Abdurrahman bin Ahmad bin Muqbil Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi. Wannan shine asalin sunansa, wato Muhammad ɗan Salih ɗan Muhammad ɗan Sulaiman ɗan Abdurrahman ɗan Uthman ɗan Abdullahi ɗan Abdurrahman ɗan Ahmad ɗan Muqbil, sannan kuma Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi. Ana masa kira masa laƙabi da Al-Uthaymin.
A magana mafi inganci, wannan lakabin asalin lakabin kakansa ne, wannan Uthman ɗin. Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman bin man bin Uthman. To wannan Uthman ɗin shine asalin mai Al-Uthaymin ɗin. Wato an samu Uthaymin daga Uthman ne. So wannan nasaba ne zuwa ga wannan kakan nasa kaman a zango na shida na sunansa. To sai ya ɗauki wannan suna. A magana mafi inganci, an haife shi a daren 27 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1347. In an ce daren 27 ga Ramadana, ai kun san wane dare ne. A dararen duniya ma ai a bisa ga nassosi babu daren da ake tsammanin falalarsa a duniya irinsa. Ana kyauta da san daren Lailatul Qadr ne. Kuma a shekarar da aka haife shi wannan dare din an rinjayar da fahimtar cewa shine daren Lailatul Qadr bisa ga alamun da suka bayyana a sunna. Na daga cikin manya-manyan malamai na wannan karni a duniya da muka rayu da su. Mai iya yiwa babu kokonto a shekara 100 da suka wuce ana iya sa shi a cikin malamai uku a duk duniya da iliminsu ya amfanar da al'umma. Babu kuma kokonto akwai janiban da a duniya kana iya cewa in akwai wanda ya fi shi to mai iya yiwa bai bayyana ba. Ɓangarori guda farko shine wajen fahimtar fiƙihun Ƙur'ani da hadisi. Shi yasa yake da laƙabi na faƙihul umma. Wato a cikin al'ummar Allah masa baiwa da fahimtar fiƙihu. Daga cikin manya-manyan malamai akwai irin Sheikh Muhammad Nasir, yakan yaba shi da cewa Allah ya yi wa Ibn Uthaymin rahimahullah baiwa da fahimtar fiƙihu, yana kuma sarrafa fiƙihu kamar yadda Allah ya sawwaƙe wa Annabi Dauda baiwa sarrafa ƙarfe. Yadda yake lankwasa ƙarfe ya ƙera wani abu, da haka Allah ya masa baiwa da istinbadin hukunci a cikin fiƙihu. Ɓangare na biyu, akwai malamai da yawa wasu aka ce sun fi shi Ƙur'ani, wasu sun fi shi sanin ajjarhu wa ta'adil, amma zama mutafannin, ya zama ka zama multidisciplinary, ya zama kowane babi kana iya shiga ka yi magana ta ilimi, to yana da wahala ka samu wanda ya haɗa ilmummuka da yawa a waɗanda suka bayyana a duniya irinsa. Saboda karatun zamani ya mai da malamai da yawa sun zama takhassusun su iliminsa. Wani ya je karatu a ƙira'at, a nan kadai ya tsaya. Wani ya je karatu a jarhu wa ta'adil, a nan ya tsaya. Hatta sharhan hadisi ba zai iya yi ba, kawai asma'ur rijal zai haddace da maganganu da aka yi a kansu. Amma shi idan ka shiga Qur'ani baharu ne, idan ka shiga hadisi haka ne, in ka shiga fiqhu haka ne, in ka shiga cikin aqida haka ne, idan ka shiga cikin luga haka ne. In ana darasi a daina garajen wulga ta bayan haka, ban cika so ba mutum ya zo ya zauna ko ta nan ko ta nan. Mafhum? Tayyib. So waɗannan al'amura duka suna da matuƙar muhimmanci. To Allah ta'ala masa baiwa da irin waɗannan al'amura shine zama mutafannin. An haife shi a shekara ta 1347, daren 27 ga watan Ramadan. Kana iya cewa ya zama daidai da kamar 9 ga watan March 1929 a garin Unaiza a cikin yankin Qasim a ƙasar Saudi Arabia. Bayan ya yi wayo kamar shekara 4, babansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen kakansa don ya yi karatu. Kakansa na wurin mahaifiya, ba kaka na wurin baba ba, don gidansu gidan ilimi ne. Amma sai zama kakansa na wurin mahaifiya malamin ƙur'ani ne. Mafhum? Tayyib. Da haka sai kai shi wurin kakansa na wurin mahaifiya, sunansa Sheikh Abdulrahman bin Suleiman Ad-Damigh. Sai ya tafi wurinsa ya fara koyan haruffa, su ne kamar a ce alifun, ba'un, ta'un. Mu kuma yadda muka yi su alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara zuwa ƙarshe. To sai zama ya kai shi wurin ya fara koyan haruffa da karatun ƙur'ani. Sai ana koya musu haruffa da kuma haddan ƙur'ani. Ya haddace izu da dama a ƙur'ani, sai kuma ya koyi karanta ƙur'ani tartili duka. Zai iya buɗe tun daga Fatiha, Bakara, Ali Imran da Nisa'i har zuwa Nasu ya karanta. Ya koyi wannan a wurin baban mahaifiyarsa ne. Mafhum? Tayyib. Ita kuma mahaifiyarsa sunanta, afuwan, kar na shiga dan zai bata lokaci. Iyalinsa sunanta Karima. Suna da 'ya'ya takwas. 'Ya'ya takwas ya haifa a rayuwarsa. Akwai Abdullah, akwai Abdurrahman, akwai Abdurrahim, Akwai Abdulaziz, akwai Ibrahim. Waɗannan su ne sunayen 'ya'yansa maza biyar, sai kuma mata guda uku. A mafiya yawan lokaci yana ɓoye sunan 'ya'yansa mata, ko an tambaya sai faɗi mazan, sai kuma ya ce da mata uku. A cikin sunan na san guda biyu dalilin karance-karance, amma ba buƙatar na faɗa tun da shi ma yana ɓoyewa. A cikin waɗannan guda biyar 'ya'yan nasa da ya sa Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Ibrahim, Abdulaziz. Alhamdulillah, ina da guda huɗu a ciki. Abdulaziz ne kaɗai ba ni da shi a yanzu. Kuma ya fara ne da Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, su ne na uku na farko. Har yana cewa na kira sunana da sunan Allah yadda ya jera su a Suratul Fatiha, a so cikin Basmala, yadda Allah ya kira sunayensa a Basmala, to na sa wa 'ya'yana ainihin waɗannan sunaye, musamman Abdullahi da Abdurrahman na daga cikin ahabbul asma inda Allah, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So bayan ya koyi haruffa a wurinsa da kuma karanta Ƙur'ani da haddace wani ɓangare na Ƙur'ani, sai babansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen wani malami mai suna Sheikh Abdulaziz bin Saleh, shi ma Addamigh. Da ya je wurinsa sai ya koyi alkitaba. A nan aka fara bashi alkalami yana rubutu, saboda rubutu ma sai an koya. So sai fara koyan rubutu a wurinsa. Na biyu, wal hisab, a wurinsa aka koya masa mathematics. Tun a wancan lokacin suna karantar da mathematics ba sai a makaranta ba, informally, bi ma'ana a gida sai ka ga malamin ƙur'ani a tsangaya ko a makarantar ƙur'ani yana karantar da yara haruffa, yana karantar da su lissafi, yana karantar da su kiwon lafiya. To a wurin wannan Sheikh Abdulaziz bin Salih Addamigh ya je ya koyi ainihin rubutu, sannan kuma a wurinsa ya koyi alhisab, mathematics. Bayan ya koyi wannan a wurinsa, babansa da ya ga ya kammala abin da malamin ke koyarwa, sai sake ɗaukansa sai kai shi wurin wani babban malamin ƙur'ani a nan Unaiza mahaifarsa, shi kuma sunansa Sheikh Aliyu bin Abdullahi Ashahaitan. To a wurinsa ne je kammala haddan ƙur'ani, ya yi muraji'an ƙur'ani gaba ɗaya, kuma aka saurari haddarsa ta ƙur'ani, aka ce hadda ta zauna. Ya fara hadda a wurin baban mahaifiyarsa, amma ya kammala wurin Sheikh Aliyu bin Abdullahi Ashahaitan. Mafhum? Tayyib. A wurinsa ya kammala hadda. Bayan nan sai kuma aka samu wani babban alkali ya zo cikin Unaiza, an yi posting ɗinsa kamar alƙalanci, sunansa Sheikh Abdulrahman bin Aliyu Audan. Sai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, babansa ya nemi izinin malamin ya je wajensa a koya masa ainihin ilmul miras, ilmul fara'id kenan ko. Sai kai shi wurin, sai karantar da shi yadda ake raban gado, saboda mafiya yawa alƙalai da suka karantu suna da baiwa na iya raba gado. Za ka tare shi ko ina ne zai raba maka gado, wa da wa aka bari, akwai kaza ko babu, waye kaza, akwai mahaifiya, eh akwai, akwai mahaifi, eh, iyalansa nawa ne, ƴaƴan guda nawa ne, maza nawa ne, mata nawa ne. In ya gawa maka tambayoyi sai ce to wani za a ba da kashi kaza, wani za a ba da kaza, wani ba sai ya ɗauki takarda ba, zai raba maka. To shi sa Ibn Uthaymin rahimahullah ya koyi raban gado ne a wurin alkali, sai ya zama baharun a ilimin gado. Kuma ko a yau idan kana son ka koyi iya raba gado, to kashi 95 cikin 100 wanda suka fi gogewa su ne alkalai. In ba alkali ba ne, wani an yi tambayin sa ya yi ta nazari a cikin Suratun Nisa'i, iya ta tunani kaza an ce kaza. Amma alkali wani ma bai haddace ayoyin ba, saboda tsabar yi yau da gobe zai raba maka. Amma ka ce kawo ayar, ba zai iya kawo ayar ba wani alkalin, ba duka ba, akwai alkalai aran momi. To bayan ya kammala haddan Qur'ani a wurinsa, mahaifin ya ɗauke shi ya haɗa haddan Qur'ani, ya haura shekara 13, amma bai kai shekara 14 da haihuwa ba. Mafhum? Tayyib. Me ke faruwa a don lokacin? Sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen babban malami na Qasim, shine Allamatul Qasim, shine Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi. Wannan kuma shine asalin malaminsa da ya fi shahara da shi a duk duniya. Duk malaman da suka karantar da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah, ainihin Shaykhuhul Awwal shine Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, ba Sa'idi da ake faɗa ba, Sa'adi ne. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, not Sa'idi, Sa'adi. Mafhum? Tayyib. So da aka sai ya kai shi wurin Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi don yayi karatu. To da aka zo wajen Sheikh Sa'adi yana da shekara Uthaymin rahimahullah shekara 13 bai cika 14 ba. To sai zama Sheikh Sa'adi yana karantar da manyan ɗalibai ne. Da ya karɓi Ibn Uthaymin rahimahullah, sai ya duba asalin daga cikin ɗalibansa, sai yana ware manyan ɗalibai suna karantar da ƙananan almajirai, saboda ba zai yi karantar da kowa da kansa ba. A cikin malaman akwai Sheikh Salihi, Sheikh Aliyu Salihi, akwai kuma Sheikh Abdulrahman bin Muhammad. Waɗannan guda biyu su ne asalin malaman da suke karantar da ƙananan almajirai a lokacin, su ma suna matasa. Sheikh ainihin Abdulrahman bin Muhammad ce masa al-Mu'awwat. To Ibn Uthaymin rahimahullah sai aka ce su karantar da shi, sai je yana karatu a gabansu. Abinda suka fara koya masa shi da sun fara koya masa ilimi da ya shafi luga da nahawu, saboda hatta Larabawa suna koyan nahawu da luga, saboda a ka'idansu yawanci larabcin da ake magana da shi a baki an gurɓata shi daga asalin larabci na ƙur'ani. Suna iya fahimtar larabcin ƙur'ani, amma suna da sha'awar a koya musu ƙa'idodi. Kuma wannan bai keɓanta a larabci ba. Bature yana shiga aji ya koyi turanci, Bahaushe na shiga aji a koya mar Hausa. Yau idan ka yi rubutu da Hausa ka kai wani malamin Hausa, idan ya yi ta yayyanka maka rubutun sai ka ji kunya, sai ka ɗauka kai wani bagware ne ma ba Haushen ba. Sai a ce wannan kalmar ya dace a haɗa ta ka raba ta, nan ya dace a raba ka haɗa, sai a yi ta jan biro ana ta rarrabawa. Kuma ka gwada ka gani, ka rubuta littafi ka ba wanda ya iya Hausa, malamin Hausa, idan ya yayyanka maka, in ka zo gida ɓoyewa za ka yi, saboda faɗan abu a baki da bambanci da rubutawa. So har a Hausa ana iya koya. Kuma har ai nan da muka yi sakandare, a sakandare ma ana koya maka Hausa, kuma malami ya zo da Hausa yake magana, amma kuma zai koya maka Hausa. Kuma a Hausan akwai kalmomi, vocabularies, da sai ka sha wahala ka koye su. Yanzu misali, akwai kalmar da in taba jin wani mawaƙi a Hausa ya faɗa, Ɗan Ana ce, Allah ya ji kansa, da ya ce mai bugu kama da azazza, maza ku daka muna gero, kada ku daka mana maiwa, kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba. Muhallu shahid, kalmar azazza, na tambayi masana Hausa guda uku, kowa fasara daban ya bani. Mai bugu kama da azazza, wane ya ce fassara kaza, wannan profesa na Hausa ya ce kaza, wani profesa na Hausa ya ce mini kaza. Fassara uku ne, kuma dukkan masanan Hausa ne. So shi yasa yare dan kana yin sa da baki bai zama wai ka goge a cikinsa ba. Sai ka zo an ce ka yi rubutu ko ka yi bayanin ka'idarsa, sai ka fara haɗa zufa. To da ya je wajen suka fara koya masa luga. Bayan ya koyi luga, suka fara bashi ilimin tauhidi, suka fara introducing ɗinsa zuwa ga masail fiqhiyya. Shekaransa ɗaya a wurinsu, saboda ƙoƙarin da yake, suka ba wa shi Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai labarinsa, sai ce to a dawo da shi gaba gare shi. To yanzu sai bar wajen manyan ɗaliban As-Sa'adi rahimahullah, sai zo gaban malam da kansa, sai ya zo kusa da shi. To Sheikh Ibn Usaimin rahimahullah bai yi ta'assuri, bai tasirantu da wani mutum a duniya ba kamar tasirantuwarsa da Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi. Imamu Sa'adi na daga cikin manya-manyan malamai a lokacin, shi ake wa kirari Allamatul Qasim. Duka mantika ta Qasim, to shine babban malamin su. Malami ne da in kaga karantar Usaimin rahimahullah da shi ya tasirantu, yanayin maganarsa da shi ya tasirantu, fikihunsa da shi ya tasirantu, rubutunsa da shi ya tasirantu, mu'amalarsa da shi ya tasirantu, hatta kalmomin bakinsa. In ka san rubutun As-Sa'di rahimahullah, kashi 90 cikin 100 nasa yake aiki da shi. Ya kai matakin da Malam Uthaymin rahimahullah babansa zai kaura daga Unaiza ya koma Riyadh, amma As-Sa'di rahimahullah ya ce a'a. Haka uban ya haƙura ya bar ɗan a wurinsa ya tafi, ya ce ba zan baka shi ba. Ka daga alaƙar da ta sa malami ya hana uba ɗaukan ɗansa, haka uban ya haƙura ya koma wani gari ya bar ɗan a wurin malamin. Ai ka san alaƙar ta kai iyaka. Wannan abin da ke karantar da mu da gabanin mu je ko ina, muhimman darussa da muke koya. Na farko shine in an haifi ɗa a samar suna mai kyau. An sa masa suna mai Muhammad. Kaga Muhammad ai suna ne mai kyau. Na biyu, suna iya da tasiri a kan ɗa. In aka sa sunan mutumin kirki, ana fatan ɗan zai yi koyi da mutumin kirki. Darasi na uku, haƙƙin karantar da yaro karatun addini da karatun zamani yana kan iyaye ne. Shi yasa babansa ya kai shi da aka karantar da shi Ƙur'ani, Aka karantar da shi rubutu, aka zo aka karantar da shi ya haddace Ƙur'ani, shi yake ta yawo da shi wuri wuri wuri. Darasi na huɗu, idan za ka yi aure, ka yi aure a gida mai daraja. Kaga kenan daman tun asali an haifi, an auri mamarsa daga gidan alaramma ne wanda yake masanin Ƙur'ani, shi yasa ana aihuwan ɗa aka kai shi wurin kakansa na wurin uwa ya karantar da shi. Darasi na gaba da muke koya shine cewa idan ɗalibi iya so ya zama babban malami a addini, ba wai kawai ya zama wanda zai ɗan san addini ya yi bauta ba. In dai ana so ya zama babban malami, bai iya yiwa ya ce duk rayuwarsa a gaban malami ɗaya tashi. Daidai ne a bashi dama ya tashi wajen malami kaza ya yi, ya yi malami waje kaza ya yi, ya yi malami waje kaza ya yi. Ba mu wuce shekara 4 ba babanmu ya kai mu makaranta wajen Malam Isaka karatu, Allah ya ji kansu. Muka kammala, a kai mu wajen Malam Umaru, Allah ya ji kansa. Muna cikin ƙasa da shekarun muka dawo makarantar alamma Malam Sale muna karatu. Wannan dukkanin yawon da muka yi, ko primary one ba mu shiga ba. Shi yasa ba daidai ba ne kuma masu karantar da addini ka riƙa fushi idan ɗalibanka sun je wajen wani koyon addini, ba daidai ba ne. Idan ka ce sai wurinka kaɗai za su koya, to kana ƙoƙarin raba su da takalidancin masaba, kai ma ka ƙirƙiro masabar ka ce. Ɗalibi bai zama ƙoshashen mai ilimi sai an ba shi dama duk inda za a karantar da ilimi mai amfani da ladabi, to ya je koyi ilimi da ladabin. Wannan shine ka'ida. Amma idan ya zama ina karantar da kai kuma in ka je gaban wani za ka yi karatu ina fushi, matuƙar a wurin akwai ilimi da ladabi, to babu kokonto daman ba addinin ne manufar karantar da kai ba, mulkin mallaka ake so a maka. Amma mai karantar da kai addini shi zai maka hanya ka je wani wuri maka koya, shi zai nema maka jami'a, je ka jami'a ka za ka yi karatu. Shi yasa iyaye mu kiyaye, haihuwan ɗa shi ya fi sauƙi, mafi girma shine tarbiyyantar da shi, suna mai kyau, suna mai asali, auro uwarsa gidan dattawa, sannan tun daga shekara 3 zuwa 4 a fara kai shi gaban malamai iya koyon karatu, karatu na addini da karatu na zamani. A wannan zamani ina wasiya ga iyaye da kuma 'ya'ya, duk wanda ya tashi a zamanin nan a koya masa karatun addini. A karatun addini ya fara da haddan Ƙur'ani. Na biyu, a sa shi ya karatun zamani. Mafi kankanta in dama ta samu, kada mutum ya karatu ƙasa da sakandare, ko da manomi yake so ya zama, ko da ɗan kasuwa yake so ya zama, ko menene, mafi kankanta kar a yi ƙasa da karatun secondary school. Saboda me? Shi karatun nan ba wai mai kuɗi yake mai da kai ba, akalla yana baka ɗan level of wayewa da zaka iya communicating da mutane, zaka koyi yaren magana, zaka iya rubutu, zaka iya karantawa. In an samu hali a kai ɗalibi akalla ya digiri guda ɗaya. In akwai hali a ba shi dama ya akalla guda ɗaya, ko da ko bayan nan ya shiga kasuwan ne. So mu karantar da 'ya'yanmu karatun addini, mu karantar da su karatun zamani. Na uku, mu koya musu sana'a. Shi yasa kake ga annabawa a cikinsu akwai tela, a cikinsu akwai kafinta, hatta annabawa suna sana'a. Sannan na huɗu bayan wannan, mu koya musu kyawawan ɗabi'u na girmama na gaba, karantar da su kunya, juriya, riƙon amana, sadar da zumunci. Waɗannan su ne mafi ƙanƙantan abin da za ka yi waɗanda ka haifa. Ya san addini, ya yi karatun zamani, ya koyi sana'a, ya koyi kyawawan ɗabi'u. Daga nan sai ka bi bayansa da addu'a Allah ya masa albarka. Duk uban da bai waɗa waɗannan al'amura ba, to ɗan yana bin sa bashi a wannan zamanin. Yana gaban Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah, yana zuwa ya fara koyon tafsiri, don Allamatul Qasim babban malamin tafsiri ne. Mafhum? Tayyib. In ka duba Tafsirul Karimin Rahman nasa ne, tafsiri ne mai matuƙar fa'ida in kana neman talhisi na tafsiri. Kusan bayan tafsirin Ibnu Kafir a ƙananan tafsiran da ba a tsawaita bayani ba, yana da wahala ka samu irin na As-Sa'adi rahimahullah, musamman a wurin ɓangaren istinbadin hukunce-hukunce a cikin nassosi. Ya kai makura wajen iya wannan. To ya koyi tafsiri a wurinsa, ya koyi hadisi a wurinsa. As-Sa'adi rahimahullah ya san hadisi. Akwai wata kissarsa da na jita daga baki a wurin wasu daga wajen ɗaliban Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wato kenan kakansu a ilimi. Muna magana da ɗaliban Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala da suka karatu gaba gare su ne manyan ɗalibansa. Ɗaya daga cikinsa muna magana a majalisi na ilimi a cikin garin Madina kamar shekara 10 da suka wuce a wani masallaci a nan Faisaliya, Masjidul Balawi. So bayan haka break mun zauna muna magana, ke bayanin cewa wani abu da ya faru da As-Sa'di rahimahullah.
Lokacin da ya tashi yana matashi, dukkan garinsu na Qasim babu set ɗin Sahihul Bukhari. Kawai dai ana ce akwai hadisin Bukhari, amma babu set. Da ya tashi ya tafi aikin haji, sai ya samu Sahihul Bukhari a aikin haji. Dukka zamansa aikin haji bai wuce wata ɗaya ba. Sahihul Bukhari da ya samu mai volume 6 ne. Shi asalin Sahihul Bukhari ba shi ne asalin sunan ba. Asalin sunan da Imamul Bukhari ya sallami shine as-Sahih al-Jami al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Shine asalin sunan, amma da yake yayi tsawo sai aka yi summarizing cewa kawai Sahihul Bukhari. Da ya je duka zamansa aikin haji wata ɗaya ne, da ya ga babu littafin, me ke faruwa? Volume uku na farko duka sai ya haddace su. Zai haddace sauran volume uku, sai lokaci ya ƙare, sai copying ɗinsu da gaggawa. Ya nemi tawada da takarda, sai ya copying. Yana dawowa daga haji, volume ukun farkon sai ya rubuta su da kansa gaba ɗaya, tun daga isnadi har ƙarshen su. Kowane hadisi haka ya yi. Sai kuma wannan ukun da ya copying ɗin sai aka haɗa. To wannan shine set na farko da aka samu. To sai zama dawo wanda ya kusan akan dabba ya dawo tun daga Makka har gida, ba ma a mota ya dawo ba, ya gaji matuƙa. Shi yasa sai aka dan samu wasu sunaye ya ɗan yi kurakure kaɗan. Amma duk da haka za ka samu hadisi 40 baka samu tuntube dai a ciki ba. To wannan abin da ya faru kenan. Don haka ya koyi hadisi a wurinsa, ya koyi ilimin fara'id a wurinsa, ya koyi ilimin usul, don Ibn Uthaymin rahimahullah usuli ne, wato mutum ne da yake da baiwar ilimin usul. In dai ka san usulul fiqh, ka san usulul tafsir, ka san usulul hadith, in kana karanta takardunsu za ka ga abun mamaki da abun al'ajabi. Mafhum? Tayyib. Don haka usuli ne. To babban malamin da ya fara da shi ne As-Sa'di rahimahullah. Bayan ya fara karatu a shekara ta 1372 hijiriya, kusan kamar shekara ta 1900 kamar da 51 haka Gregorian, sai aka buɗe wata institute ta farko a Riyadh, sunanta Al-Ma'hadul Ilmi. Al-Ma'hadul Ilmi ana buɗe ta, sai ɗaya daga cikin wanda suka fara karantar da Ibn Uthaymin rahimahullah a majalisin As-Sa'di rahimahullah shine wa? Aliyu Salihi. Sai ba shawarin tun da an buɗe institute ka je mana kai karatu. Ibn Uthaymin rahimahullah sai ce to a roƙa masa malam. Ana gaya wa malam As-Sa'di rahimahullah, sai ce bismillah je ka. Shi ya shirya masa duk shirye-shiryen tafiya don ya tafi makaranta. Wannan ke bayyana in kana karantar ɗalibai ka riƙa ba su daman koyon karatu a wani wuri, ba sai a wurinka kaɗai ba. In dai wurin nan akwai ilimi kuma akwai ladabi akwai tarbiyya, to kar ka hana ɗalibi koyon karatu. Ba wani wanda a duk duniya ya yi karatu shi kaɗai ya zama malami da malami mutum ɗaya, amma kuma bai hana ka shahara da malami ɗaya. Yanzu Uthaymin rahimahullah daga ka ce waye malaminsa, kowa a duniya zai ce As-Sa'di ne, amma ya yi karatu gaban malamai da yawa, amma shi ne na farko. So duk ɗalibi haka ne, yana iya karatu gaban malami 100, amma zai fi shahara da guda ɗaya. Saboda me? Saboda ko daɗewa gaba gare shi da kuma tasirantuwarsa gare shi da kuma kusancinsa gare shi. Sai ya amince masa, sai ya tafi Almahadul Ilmi a Riyadh. Da ya je Almahadul Ilmi ya shiga ɓangare biyu ne, akwai ɓangare am, akwai ɓangare khas da ake karatu a wannan wuri din. Sai malai ya shiga ɓangare khas ya fara karatu. A wannan zuwa wurin sai ya gamu da kuma wasu manyan malaman duniya. Daga ciki sai ya gamu da babban malamin ƙur'anin nan, masanin tafsirin ƙur'ani da ƙur'ani, shine wa? Sheikh Muhammadul Amin bin Muhammadul Mukhtaru Shankiti, shine Imamu Shankiti. To a lokacin an ɗauke shi lecturing a makarantar ainihin 1372, sai Uthaymin rahimahullah ya same shi a wurin. A Shankiti mutumin Murtaniya ne, amma a tafsirin Qur'an bil Qur'an, most probably a waɗanda suka rubuta tafsiri kamar babu wanda ya nuna ƙwarewa a duniya irinsa. Fassara Qur'ani da Qur'ani ba wanda ya bayyana ƙwarewa irinsa. Kana iya yaba wa Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi rahmatullahi alai, shi kuma na zauna gaba gare shi, shi kuma kaga ana fassara Qur'ani da Qur'ani ido da ido, al'amarinsa abun al'ajabi ne. To suka gamu da Shankiti rahimahullah, shine mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. A Shankiti, in ka bi Rihlatu Shankiti ila al-Hajj, Ya biyo har Najeriya gabanin ya je aikin hajji. Ya shigo Jos, don ya kira sunan Jos a littafinsa, Plateau, Jos duka. Ya je Maiduguri. Da ya ketso daga Mauritania, ya shiga Senegal, ya shigo Gambia, ya shigo wuraren Ghana, ya ƙetare, ya shigo Benin tukunne ya shigo Najeriya. So daga Najeriya ya shiga Sudan tukunne ya shiga Saudiya. To ya biyo ta Najeriya, har a lokacin ke cewa da ya shigo Jos ya rasa mai jin Larabci. Na ce da Allah zai rayar da shi ya dawo Jos ɗin yanzu ya ji yadda ake buga Larabci a Jos, zai sha mamaki. Saboda jihar Plateau na cikin jihar da tasirin malamai ya sa Larabci, matasa a wurin suka goge da Larabci. Ina yaba jihar Borno da jihar Jos akan sauran jihohi a iya Larabci a Najeriya. Akwai jihohi da yawa da ana ƙoƙari, amma ina fara yaba waɗannan guda biyu. To ya gamu da Shankiti rahimahullah, ya karatu gaba gare shi. Sannan ya gamu da wani babban malami, shi ma malamin hadisi, al-muhaddith Abdurrahman al-Ifriqi, mutumin Afirka ne shi ma. A wurin sai ci gaba da karatun hadisi, ya fara shiga sanin irin ajjarhu wa ta'dil, asma'ur rijal da makamantansu. Bayan nan a wannan kulliya din sai kuma Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah yana wurin. To wannan shine gamuwarsa da na farko da Sheikh bin Baz, don ya tafi makarantar iya 25 years ne all, shekararsa 25 Uthaymin ya je wajen rahimahullah. To sai gaba da bin Baz. So bayan Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah, malaminsa na biyu da ya tasirantu da shine kuma Sheikh Abdulaziz bin Baz, saboda a gabansa ya karatun dukkan Sahihul Bukhari daga farko har ƙarshe. A gabansa ya fara karanta Rasa'il na Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala. Sannan a gabansa ya ci gaba da karatun fikihu. To shine malaminsa na biyu. Sai shi Sheikh Muhammadul Aminu Shankiti rahimahullah shine malaminsa na uku a shahara da kusanci da tasirantuwa gare shi. To sai ya zama bayan karatun makaranta ya koma majalisin Bin Baz rahimahullah, yana koyan karatu a wurinsa, kuma yana yaba ƙarfin memory na Bin Baz rahimahullahu ta'ala, saboda tun yana shekara bai cika 20 ba Allah ya ƙwace ganinsa, baya gani. Amma a haka ya haddace Qur'ani, kusan kutubu sitta ɗin nan babu hadisin da bai haddace shi ba, musamman Sahihul Bukhari yana da haddansa. Kuma idan za ku je gaban Bin Baz rahimahullah, bai gani, ku gaisa da shi ku 20, ya gaisa da kai, me sunanka? Muhammad bin Abdullah, kaifa Ibrahim bin Abdullah, Abdulaziz bin Muhammad, dukka 30 zai iya faɗin sunan kowa a wurin bayan kun gama. Ba sai ya gan ku ba zai faɗi sunan kowa. Kaga kenan ganin ido Allah ya riƙe, amma ganin zuciya Allah bai ƙwace masa ba. To sai ya je wajensa ya karatu, shine malaminsa. Waɗanda su ne guda uku da suka fi shahara. Sai kuma shi Sheikh Abdurrahman al-Muhaddith Abdurrahman al-Ifriqi yana ciki. Sai kuma ka dawo waɗannan ɗaliban da suka karantar da shi a gaban As-Sa'adi, sai a koma malaminsa na Ƙur'ani, sai kuma baban mahaifiyarsa. Haka yake jera su, saboda waɗannan ya fi daɗewa tare da su. So a cikin Alma'ahadul Ilmi shekara 2 ya yi, sai ya takharruji a cikin makarantar. Yana takharruji sai ya koma ainihin Qasim wurin malaminsa As-Sa'adi rahimahullah. Wannan ke bayyana cewa idan ɗalibi iya da ladabi, ba haka kawai yana gaban malami zai tawaye ya je fara gina masallaci ba, yadda yanzu ake, sai ka ji kawai ya balle, yadda ka san wani wanda ake koya masa kasuwanci ya samu jari, kawai sai ka ji wai ɗalibin yau shi ma ya balle ya. Ba haka ake ba. Ya je can ya yi karatu, amma bai hana ya dawo inda ya fara ba, sai dawo Qasim wurin As-Sa'di rahimahullah. Yana dawowa sai malam ya bashi ci gaba da karantar da wasu ɗalibai. Yanzu shi ma zama malami, amma kuma yana zuwa gaban malam ya yi karatu. Wannan yake bayyana mana malamin ka ɗalibin wasu ne. Kai ma idan ɗalibin malam ne, in ka je wani wuri malam ne. Yanzu akwai ƙauyen nan ka je ka iya raba wani hadis, suna ganin kamar wani shekul Islam ne. Sai dawo gaban As-Sa'adi rahimahullah a shekara ta 1374. Dawowansa da shekara 2 zuwa 1376, sai Allah ya ɗauki rayuwar malamin nasa As-Sa'adi rahimahullah, ya rasu. Bayan rasuwarsa, Ibn Uthaymin rahimahullah iya da shekara 29 ne kadai a duniya da haihuwa. Ba yadda iya, sai zama saboda kusancinsa da malam da wanda suka fara karanta da shi, su Aliyu Salihi da su shi Abdurrahman bunu ainihin Mu'awwad da sauransu, sai suka amince da cewa saboda tasirantuwarsa da malam da fahimtar karatunsa, sai aka ayyada shi ne limamin masallacin Juma'a na Qasim ɗin, Aljami'ul Kabir ɗin. Sai zama shi ne liman, kuma sai zama kujerar malam ɗin shi aka bawa ya hau ya karantar a kanta. Sai ya fara hawa kujerar malaminsa yana karantarwa. A daidai lokacin yana karantarwa akan kujerar malam, sannan kuma yana ci gaba shi ma da neman ilimi a wurin malaman da suka fi shi, musamman alƙalai da ke garin, yana karatun fiƙihu a wurinsu.
Wannan ke ƙara karantar da mu zaman ka malami bai hana ka je majalisi ka koya. In dai akwai inda ya fi ka karatu. Yana cikin hatsarinmu a yanzu shine daga mutum ya fara karatu sai ɗauka yanzu ya gaba karatu. Yanzu shi ma kar ya je gaban wani ya ji karatu a ce shi ba malam ba ne. Wannan iya cikin kuskuren almajirai a yanzu, gaggawan mutum ya yi graduating kansa tun ba a yi graduating ɗinsa ba, shi kenan ya zama malami. Kuma bayan shekara ɗaya sai ka ji malaman da suka koya masa su ma yana musu raddi, yana ma iya cin mutuncinsu. Shi ma ya zama me? Saboda ya zama malami. Saboda a cikin society da awam suka yi yawa, ka fi shahara da iya cin mutunci da zagi fiye da zuba madarar ilimi. Fiye da zuba madarar ilimi. In kai darasin awa 1 na ilimi kana bayanai, sai a cikin minti 2 sai ka zagi ne, to iya zagin za a yanke a yi ta watsawa, ba a ma san a wani lecture aka yi ba saboda shi ake buƙata. To wannan shine babbar illar, an bar ilimin an maida majalisin ilimi ya zama kamar aikin jarida. Daga kaka wani labari, ai wani mutum a jihar Neja haka kawai wallahi ya je kaza haka ya faru, to sai a yanke labarin shi za a ta watsa, duk karatun an watsar da shi. Sai ya zo ya riƙe karantarwa. Sannan akwai maktaba da As-Sa'di rahimahullah ya rubuta ya gina a Qasim, sai yana zuwa maktaba din yana karantarwa, kaman wuri ne na karatu da kuma labirari aka tara takardu ɗalibai suna karatu. Ibn Uthaymin rahimahullah ya yi ta karantarwa a wannan wuri din har aka buɗe ainihin kulliyatu shari'a wa usuluddin a cikin Qasim, wadda take far'i ne na Jami'atu Muhammad bin Sa'ud al-Islamiyya da ke Riyadh. Sai aka ɗauke shi malami mai karantarwa a wurin. Ibn Uthaymin iya karatun da ya na nizamiyya, wannan shine karatun da ya a Al-Ma'hadul Ilmi, ya je shekara 2, sai wannan far'i da ya je alaka da malamai. Amma a cikin ɗalibansa a yanzu akwai sama da professors guda 100, kuma ya zama malami a jami'a. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya karantar jami'ar Islamiyya, lokacin da ya karantar ko digiri bayi da shi. Sheikh bin Baz rahimahullah shi ya buɗe jami'ar Musulunci, har ya sa a gina ta a jikin Wadul Aqiq ɗin nan da ke wurin, wannan wadin da Annabi ce daga aljanna yake, wanda na zauna gida na dab da wadin. Amma ya karantar ya yi VC, a lokacin da ya VC ko digiri bai je ya yi ba. Wannan ke bayyana mana kuma a addini sanin aka fi damuwa da shi ba certificate ba. Al'aqidar islamiyya afdal min shahada al'alamiyya. Shi certificate a addini ba shi yake da muhimmanci ba. Waɗanda suka fi kowa ba wa ilimin muhimmanci a duk duniya ba su da certificate ko na waye ko ne ko ba su da shi, ba su yi ba, amma Allah ya albarkaci ilimi. Yanzu Imamu Malik mai yayi? Duk duniya in ka duba Albani da ba da zaka ce ga inda ya digiri ko ya masa ko PhD, amma ka'ida me su suka samar da professors a hadisi da a Qur'ani da a fiqhu a duniyan gabaki ɗaya. To wannan shi ke bayyana mana addini mu riƙa fifi, babu laifi in an baka certificate, amma karatu ka fahimta a baka ijaza, ijaza ya fi muhimmanci. Wannan ya sa yana cikin tsarin da muke ba hukumomi shawari shine a yi formalizing aran ma duk wanda ya haddace Qur'ani mu zauna wai ana defining wai she is not an intellectual, wallahi zalunci ne. Wai wanda ya haddace Qur'ani yanzu a system ɗin Najeriya in ana maganan jahilai fasa shi ake yi. In ana wai duk makaranta Qur'ani ana maganan wai waɗanda suke out of school, wai wanda ke tsangaya ke haddan Qur'ani wai shi ma out of school child ne, wai shi ma ba dan makaranta ba ne. Wannan tsarin tana za ci gaba da shi a duniya? Duk ko a karatun boko ka je irin China an daina wannan a yanzu. In dai ka iya to wanda ya iya ya huta. Ba wanda ya taba kawo maka wayar Apple ka ce to wanda ya ta ina yi PhD, ba ka taba tambaya ba. Matukar za ta yi buƙatar shi kenan, abin da ake nema kenan. Babu laifi certificate, babu laifi shahada, amma kar mu bashi muhimmancin da bai kai ba. Sanin ilimin ya fi muhimmanci. Kuma ko ɗalibai da kake ga sun ƙoshi da ilimi, in sun je jami'ar Musulunci ko Jami'atul Azhar ko wata jami'a, ba suna takaita da karatun makaranta ne kadai ba, suna duba majalis ne na manyan malamai, suna zuwa suna karatu. Mafhum? Tayyib. Don haka Ibnu Uthaymin rahimahullah sai zama ya gaji malaminsa Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahimahullah. Daga cikin ƙarin bayani akan Ibnu Uthaymin rahimahullah shine ta'alifat nasa, wato mu'allafat, takaddun da ya wallafa. A taƙaice zan iya cewa a mafi kankantan takaddunsa da na san an buga an jama'a, wanda ina ta tunani a kansu har na shigo masallacin nan, akalla na san akwai littafi guda 189.
Ba fa wai littafi irin wannan ɗaya biyu ba, ana nufin set daban-daban 139. A cikin ɗaya daga cikin wannan 189 ɗin akwai mai volume 29. Don haka na ce 189, 189, ina nufin set daban-daban. Wani set ɗin volume ɗaya ne, wani biyu ne, wani uku ne, wani huɗu ne, amma duka mun na irga su a matsayin set ɗaya ne. Don haka 189 in ka irga su ka warware volume ɗin, za ka samu ya fi volume guda 1000 a yanzu. Takaddun da ya rubuta zuwa rasuwarsa, idan da za ka iya karance su dukka, da sai ka gode wa Allah. Daga cikin baiwarsa, in ka ɗauki sauran malamai suna takaita a field ɗaya ne na ilimi, amma shi kowane field yana shiga. A ɓangaren ƙur'ani na irga volume da ya rubuta 36, ko in ce set 36, ba volume ba, set. Min babil misal, a tafsirin ƙur'an yana da tafsirin da ya yi na Fatiha da Bakara a volume 3, amma a matsayin ɗaya na ɗauke shi. Akwai set da ya na Ali Imrana volume 2, a matsayin ɗaya ne. Ya yi tafsirin Nisa'i volume 2, a matsayin ɗaya ne. Sannan Ma'ida biyu ne a matsayin ɗaya, An'am biyu ne a matsayin ɗaya, akwai na Kahafi ƙwaya ɗaya, sannan akwai na Yasin ɗaya, akwai na Safa ɗaya, akwai Juzu Amma guda ɗaya. Bai kammala tafsiran ba, amma idan ka tara za ka ga ya yi mafi yawan ainihin wato ayatul ahkam da kuma surorin da ke bayanin hukunce-hukunce na Ƙur'ani, saboda a ba shi muhimmanci. Baya ga wannan, waɗannan shine a ɓangare da ya shafi tafsirin Ƙur'ani. Sannan baya ga wannan, iya da usul na tafsiri da ya rubuta wanda yake karanta da ɗalibai akan usulul tafsir. Shi ma littafi ne da ke da matuƙar muhimmanci a abin da ya shafi Ƙur'ani. In ka zo ɓangaren hadisi, ya rubuta set ɗaiɗai kamar guda 18, ba volume ba. Min babil misal, iya da ta'aliqat ala Sahihul Bukhari, wannan volume 16 ne. In ka ɗauki Bulugul Maram, iya da Fathu Dhil Jalali wal Ikram, volume 15 ne. Idan ka ɗauki Sahihu Muslim, iya da ta'aliqat nasa da ya yi, volume 10 ne. In ka zo ɓangaren abun da ya shafi fikihu, yana da ta'alifat set ɗaiɗaya guda 56, wanda wannan shine abin da ma ya fi ƙwarewa a ciki duka kuma ya fi ba da lokaci, shine fikihu, bayyana hukunci da ke cikin Ƙur'ani da hadithi, cire hukunce-hukunce don ɗalibai su fahimta. A nan ya yi aiki mai matuƙar yawa abin da ya shafi fiqh, musamman sharhan takaddun fikihu na Malikiya, na Hanabila. Daga cikin takaddun da ya rubuta a wannan wurin akwai kamar littafinsa na Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, wanda asalinsa muhadara ya fara gabatarwa ana transcribing, daga baya aka yi editing ɗinsa. Na taɓa jin muhadara da ya da aka tambaye shi wani littafi ya fi gani ya fi alfahari da shi a cikin ayyukansa, maganarsa na farko shine ya kira Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni. A hadithi akwai sharhan Bulugul Maram da ya yi, a sharhan Riyadu Salihina mai volume guda 6, shi ma muhimmin littafi ne matuƙa da gaske. So da haka in ka ɗauki ɓangaren fikihu, a Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni iya da muhimmanci. Akwai shi, akwai mai volume 6, akwai sabon bugu da suka yi mai volume 9 a yanzu. Akwai kuma Fikihul Ibadat da akwai Fikihul Hajji, akwai sharhan hadithin Jabir bin Abdullah fil Hajji, akwai kuma irin kaman da ya shafi hukunce-hukunce na mata, kaman dima'u tabi'iyya lin nisa, duka yana da shi, Fikihul Ibadat, Fikihun Nisa. So yana da ta'alifat sun kai 56 a ɓangaren da ya shafi fikihu. In ka ɗauki ɓangaren aƙida, iya da rubuce-rubuce da dama, iya da Sharhul Aqidal Wasitiyya, yana da at-ta'liqat alal Aqidal Wasitiyya, yana da Alqaulul Mufid ala Kitabit Tauhid, ainihin sharha ne mai muhimmanci Alqaulul Mufid. So yayi rubuce-rubuce da dama a babin aƙida, yana da takardu guda set 28. Ɓangaren fatawa, ya daɗe yana fatawa, musamman fatawan da yake Nurun Alad Darb. Nurun Alad Darb a yanzu da ake tara ta ta kai volume 10, wannan yana yi a cikin rediyo ne. Sannan kuma akwai Majmu'un Fatawa da ya wa rasa'il nasa da aka hada aka rubuta fatawoyinsa, shi sabon bugu yana volume 29 ne a yanzu. Sannan baya ga wannan, wuraren da ya fi karantarwa yana amsa tambayoyi, na farko shine masallacinsa na Qasim. A nan kowace rana yana darasi.
Kuma yana cikin ɗabi'unsa, in ya fito a gida zuwa masallaci, tafiyan tana kai kilomita 1, amma baya shiga mota, da kafa yake tafiya. In yana tafiya, lokaci shine na muraji'an ƙur'aninsa. Akwai ɗalibinsa a Sheikh Dr. Ustaz Dr. Taufik Sa'ikh, ya ce na sha fitowa da mota zan ɗauki malam, ana yayyafi ana ruwa, sai ce ba zai shiga mota ba, sai ce mun wuce, ba zan shiga ba. Saboda me? Saboda kada ya isa masallaci bai gama muraji'a na ƙur'ani da yake yi ba. In ya fito, mutum ne mai tawali'u, yana tafiya akan hanya zuwa makaranta ko masallaci da kafa, yara suna tare shi a hanya, har ma lokaci su kama gemunsa suna wasa da shi. Yakan iso masallaci da ƙasa a gemu saboda yara sun tare a hanya suna wasa da gemu. In suka tsaye da shi sai ya tsaya. Mutum ne mai sauƙin kai. Kuma iya daga cikin ɗabi'a sa, wata sai wuto da kafa yana yawo da takalmi, wata sai gan shi anguwa yana yawo babu takalmi, saboda kana Rasulullah yamshi hafiyan wa munta'ilan. So sai wata ya fito da takalmi, wata babu takalmi, haka za ga ya fito yana me? Yana yawo. Daga cikin muhimman abubuwa akan abin da ya shafi rayuwarsa da aka ce Alwuhaibi At-Tamimi a sunansa, sai mu koma kai. At-Tamimin nan iya nufin daga kabilan Banu Tamim ne. Shi daga cikin ɓangaren Wahaba ne, daga kabilan Banu Tamim. Kabilar Banu Tamim kuma hadisi ya inganta a Bukhari da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim. Hadisin iya cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 2543. Annabi ya ce mafi tsanani jama'ar da suka fi kowa juriya idan Dujal ya bayyana, suka fi yaƙar Dujal, suka fi nasara a kansa a duniya, su ne Banu Tamim. To shi daga wannan kabila ta Banu Tamim din yake. Su suka fi kowa tsanani akan Dujal idan ya bayyana. Ashaddu ummati ala Dajjal Banu Tamim. Ibn Uthaymin rahimahullah, akwai lokacin da ya zo Makka, daga cikin ɗabi'unsa na tawali'u, in ya zo Makka bai damu da wani abu ba, sai ya shiga cikin mutane yana aikin hajji, ba za ma ka gane shi ba ne. Ran nan ya zo Makka ya yi sallah a harami, ya fita, sai tara taxi. A lokacin da yake shiga taxi na cikin Hay'atu Kibaril Ulama na Saudiya tun 1987 ya ciki har ya koma ga Allah yana cin Hay'atu Kibaril Ulama. A lokacin bayan Sheikh bin Baz rahimahullah babu wani a gabansa. Amma sai tara taxi, in ya fito a harami zai shiga, ya tara taxi, yana ta taxi, sai mai taxi din shi kuma shi ya tsaya wasu ne, sai juya ce masa: "Man anta? Kai wane ne?" Sai ya ce: "Ana Muhammad Salih Al-Uthaymin." Shi mai taxi din ya ɗauka ba'a yake masa, sai ya ce: "Ana Bin Baz, ni kuma ni ne Bin Baz." Irin ya fusata, "Ana Bin Baz", ya fusata, ya ce shi ne Bin Baz. Sai malam ne ya tambaye, sai ce: "Kai haƙuri, ka tambayin sunana, na gaya maka, ne ce maka ni ne wane, ba kai tambaya na kai amsa na baka, kai haƙuri ran ka ɓaci." Da ya juya sai ya ga malam ne, sai ya gane shi, sai ya wuto a mota, sai ya fashe da kuka, ya yi ta kuka. Ya ce wanda suka shiga su fita, zai kai malam. Ya ce: "A'a, tunda sun shiga ka kai su inda suke buƙata, ni na haƙuri." Ya ce a'a, shi ba zai iya ba. Ya ce shi sai dai sauke su. Ya ce a. Sai malam ya ce: "To su matsa mun na shiga duka, mu je ka kai su, sai ka wuce ka kai ni." Akwai ran da ya fito da direbansa, direban na tuka mota daga Qasim zuwa Riyadh. Ashe sai wuce ya yi mukhalafa, shine ya yi overspeeding akan hanya. Sai aka tsaye da shi, lokacin ba su da na'ura da ake tura yanzu Abushir kai tsaye. Sai aka tsaye da shi, ana tsaye da direban ya yi overspeeding. An rubuta receipt, za a ci tararsa riyal a lokacin ko 5,000 ne suka yanka masa, riyal 5,000. Sun tsaye da mota, sun rubuta, su gashe direban malam ne, ga malam a mota. Shi kuma sai farka a bacci, sai tambaya mai faru, suka ce ai yayi mukhalafa ne, ai ba mu san kai ba ne malam, je ka, je ka, je ka. Sai ce musu: "Ku dakata, me faru?" Suka ce ya saba ka'ida ne, amma da muka kai ne mun ce wuce. Ya ce a'a, in dai saba ka'ida dole mu biya ku, ai doka ɗaya ce. Dukkan al'ummar da ke bambance doka da ke taɓa talaka da mai mulki ko mai matsayi, to an shiga uku. Sai ya ce wa direban: Kai mukhalafa, a albashinka za a biya su 2,000, ni zan cika ta maka riyal 3,000, a biya su 5,000." Kuma haka aka biya kuɗin. Ya ce sai sun suka ce a wuce, ya ce a za a biya. Ai abin da ke halakar da al'umma shine idan mai laifi, talaka ya laifi, a ce akwai doka, in babbai sai a ce a rabu da shi. Ya ce to ba za mu zama haka ba. Lokaci yayi? To ya ba ku gaya min batun tunin? Ai sai ku riƙa ba da notice. Subhanallah, ai ba a yi komai ba. Eh?
Na? Ai ba zai yiwu ba. Ni ma wato da yake na tasirantu da shi ne. Har ga Allah, har a yau a cikin takardun Ibn Uthaymin ma da rubuta babu wanda ban karanta ba. Kuma saboda ƙauna har 'ya'yansa ina magana da su na cikinsa. Ana ta'assartu bihi shekaru da yawa. Lokacin da ya rasu shekara ta 2001, ranar muna da wani wa'azi a Gombe a wata anguwa mai suna Kumbiya Kumbiya. Ina da lecture 2001. Na zo wajen lecture, akwai dan uwa daga cikin yayinmu, Sheikh Bello Doma, ya riga ni isowa. Kafin ya fito a gida ya ji an sanar da rasuwarsa. Ina zuwa wurin sai fara mun ta'aziyya, ya ce yanzu ya ji a rediyo Malam Uthaymin ya rasu. To har ga Allah ina da lecture, na gagara gabatar da ita shekara 24 da ya wuce. Na gagara presenting lecture din. Na sa majalisi na a lokacin a Gombe, daga rasuwarsa muka samu majalisin Ibn Uthaymin. A takaddunsa kadai a majalisin mun karanta sun fi guda 40 wanda an karanta an sauke su duka. Akwai da dama daga cikin ɗaliban da suka a majalisin, wasu 'yan boko ne, wasu sun zama malaman addini. A nan Abuja akwai irin Ishaku Ali Kalshingi, aramma ne, ma'aikacin gwamnati ne. Akwai Injiniya Aminu Ahmad misali, na san yana NNPC, ma'aikaci ne. Akwai irin Professor Muhammad Manga, professor ne a medicine kuma babban likita ne, a majalisin ya tashi. Akwai Abubakar Manga, yana nan bayan Abuja, iya da makaranta ta Ƙur'ani. Akwai Dr. Dawud Azahiri, limamin Juma'a ne a Gombe, duka ɗalibai ne a majalisin. Akwai Adam Albani, yana cikin almajirai duka da suka zo wajena suka yi karatu a lokacin yana Gombe. Akwai suna nan da yawa, wasu sun zama limaman Juma'a, wasu sun zama professors, duka a cikin ɗaliban majalisin. Kaman Associate Professor Abdullahi Baffa da ya zo nan, commissioner na Science and Tech na Gombe, shi ba yana cikin almajiran majalisar Ibn Uthaymin, wanda akalla kusan shekara 26 da 7 da 8 duka sun yi karatu a wurin. Ya rasu a shekara ta 2001, ranar 10 ga watan Januwari a hijiriya shekara ta 1421, ranar Laraba da yamma ya rasu. A ranar gabanin ya rasu an yi khusufi, khusufin shams, yana yayewa shi kuma sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Sanadin rasuwarsa shine ciwon kansa, mardu saratan. Ya karantar a haramin Makka da haramin Madina. A haramin Makka, haramin Madina yakan zo ya yi muhadarat. A haramin Makka kuma idan ya zo yakan yi tafsirin Ƙur'ani a Ramadana. Tafsirin da yake yi idan ya zo shi zai zauna a kujera, dukkan abin da liman ya karanta bayan karatun Fatiha a raka'ar farko to shine topic na tafsiri. Duk abin da liman ya karanta a raka'ar farko bayan Fatiha, to a ranar a kansa zai tafsiri. Yana zama kujera zai ce sami'na min qira'ati imamina fi raka'atil ula ba'da al-Fatiha min ayati kaza, sai ya fara tafsiri. Wannan shine kaɗan daga ciki. Malamai sun yi yabo a kansa, su Bin Baz su karantar da shi, so Albani rahimahullah, Albani na asali, sun yi maganganu na yabo a kansa. Ɗalibansa manya akwai Sheikh Abdulrahman Ahmad Alqadi, wanda shi ina da contact da shi, professor ne na aƙida, iya da tafsiri a tafsirin aqadi, kuma amini ne gare ni, kuma har ga Allah shi ma na yi karatu gaba gare shi, har ina da ijaza. So yana cikin da suka fi tasirantuwa da shi tun yana raye, kuma daga cikin waɗanda suka auri 'ya'yansa mata. Sannan akwai irin su Sheikh Sami As-Suqair, manyan ɗalibansa ne duka, yana da ɗalibai da dama. Ina ga a taƙaice sai mu dakata a nan, ba don tarihin nasa ya ƙare ba. Maybe in an zo za a shiga littafin bayan Ramadan insha Allahu, idan Allah ya kai mu, sai a ƙara waiwaye kalma ɗaya biyu muhimmai a kai sai mu fara. Da na zo dai a ce mun yi muƙaddima, to muƙaddiman bai yiwu ba, muƙaddima ɗin bai yiwu ba. Ala ayi halin, na san akwai soft copy na littafin. Soft copy ɗin na ba wa ɗalibai, na ce su rarraba shi, duk wanda ya samu zai tura wanda yake buƙata. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya, Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Malam da ya wallafa wannan littafi, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, iliminsa da sauran na malamai Allah ya amfanar da mu da su gaba ɗaya. Allah ta'ala shi jikan iyayenmu da malamanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wallahu ta'ala a'lam. Maganan tafsirin Qur'ani da aka saba za a fara bana, 1 ga Ramadan muke fara ko? In an yi shi haka bana yayi? 1 ga Ramadan yayi? To za mu fara 1 ga watan Ramadan insha Allah. Ran da aka ga wata muna da tafsiri a nan, za a fara kaman 5 saura minti 10 A tashi 6 saura minti 10 insha Allah. Wanda ya ji sai ya gaya wanda bai ji ba. In Allah ya kai kwanan mu, inda aka tsaya shekara ta gabata a kai za a tashi a bana. Allah shi sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan littafi da